محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Cikin babin filfurush, cewa furush shimfiɗu da ake zama da su su ma libas ne. Mun karanta hadisin da yake nuna cewa libas ne, su ma tufafi ne. Don shi ma malamai ke kawo babi na shimfiɗa akan littafi da yake magana game da tufafi. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba wa Ahmad ibn Mani qala akhbarana Abu Muawiya an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat kana wusadatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Qala ibn Mani, Ahmad bin Mani ya ce watan filon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance allazi yanamu alaihi, wanda Annabi ke bacci akai billaili da daddare, thumma ittafaqa, sannan suka yi ittifaki. Wata Ibn Mani shi ya ƙara allazi yanamu alaihi billaili, thumma ittafaqa min adamin, na fata ne, hashu halifun, abin da a ciki aka cika filon da shi shine kaba, kaba irin ta dabino. Don haka ba abu ne mai taushi ba, ba auduga bace, ba suso ba ne, a kaba ce, wanda kowa san kaba ba ta da taushi, ba ta da laushi, ba ta sa mutum ya yi bacci, ba ta sa mutum ya fifita bacci. Yanzu mun diba wannan hadisin da hadisan da za su zo muna a gaba yau, za su nuna cewa mu dai ga mu ga hannun Allah, muna neman rahama Allah, amma mun faifaye da yawa ga duniya, kuma mun faifaye da sunan halas ne, da sunan halas ne. Abubuwa nawa ne sunna ne, mustahabbi ne, abubuwa nawa ya kamata mun jaye, amma halas din sai ya taru. To za mu ji halas din Annabi sallallahu alaihi wasallam kyamata ya kai in yayi yawa, malamai kyamata suka yi. Duniya halas in ta yi yawa take shagaltar suwa, ba haram ake magana ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shi akwai auduga, akwai auduga, amma bai yi amfani da filo na auduga ba, sai ya sa na kaba, saboda shi mutum yake saurin tashi da daddare yayi sallah, shi mutum yake nisanta daga jin daɗi na duniya. Za mu karanta mu ji wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamata, wanda ke asalin su wasu su halas ne.
قال حدثنا أبو توبة قال حدثنا سليمان يعني ابن حيان عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان ضجعة رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدم خشوها ليف.
Kaga can ya ce wisada, nan ya ce dijatu, watan shimfiɗar ce, dama ana ce mata wisada. Don haka shimfiɗar ce da yake bacci a ita katifar, to cikinta leaf abin nan ne, kaba ne na dabino.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد بن الحذاء عن أبي قلابة عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: كان فراشها حيال مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Imam Abu Dawud ya حدثنا مسدد قال أخبرنا يزيد بن زريع قال أخبرنا خالد بن الحذاء عن أبي قلابة عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان فراشها حيال مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Nana Ummu Salma tace shimfiɗarta tana daura da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda mun san masallaci ne da gida ne haɗe yake, don haka mata ne suna kusa, ɗaki wanda ya fi kusa shine ɗakin Nana Aisha, ita ma Nana Ummu Salma tace shimfiɗar ta daura take da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib.
باب في اتخاذ الستور. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا فضيل بن غزوان عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى فاطمة رضي الله عنها فوجد على بابها سترا فلم يدخل. قال: وقلما كان يدخل إلا بدأ بها، فجاء علي رضي الله عنه فرآها مهتمة فقال: ما لك؟ قالت: جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلي فلم يدخل. فأتاه علي رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، إن فاطمة اشتد عليها أنك جئتها فلم تدخل عليها. قال: وما أنا والدنيا وما أنا والرقم. فذهب إلى فاطمة فأخبرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: قل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما يأمرني به. قال: قل لها فلترسل به إلى بني فلان.
Watan shi daɗin karatun hadisai bai ƙare ba, ya gama ai.
قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى الأزدي قال حدثنا ابن فضيل عن أبيه بهذا الحديث قال: وكان سترا موشيا.
Watan shi daɗin karatun hadisai ba hukunce hukunci kawai yaka baka ba, har da tarbiyya yake baka. Yanzu hukunce hukuncin da za a ɗauka cikin littafin hadisi a sa cikin littafin fiqihu, za a tace abin da ya shafi hukunce hukunci ne. Amma in kana karanta su daga asalin hadisin, to rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, sai ka ɗauki wasu abubuwa na tarbiyya wanda ba su ma babin yake koyarwa ba. Yanzu muna babin da ke magana game da tufafi, muna kitab da ke magana game da tufafi. Za mu shiga babun fittikhadhi sutur, babin mai magana game da ɗaukar labule, hukuncin yin labule a cikin gida. Amma za mu ji tarbiyya ta zuhudu da gudun duniya, da sanin cewa ina aka nufata, da sanin cewa nan ba zama aka zo yi ba, duk ana ɗauka cikin irin waɗannan hadisan. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba qala akhbarana ibn Numair qala akhbarana Fudail. Wane ne Ibn Numair? Ina wani muke karatun Muslim? Wane ne Ibn Numair? Muhammad bin Abdullah bin Numair. Kuma kai ka shimfiɗa sai Muslim, kuma ka ce Muhammad bin Abdullah bin Numair, ko shimfiɗa ɗaya kaka ya zauna. To kuma faɗi yanzu ka gane wane ne Ibn Numair? Na'am, ke cewa kai Muhammad bin Abdullah bin Numair, sai na gwale ka, saboda kai ka rigan kowa zuwa sai Muslim, kai ka shimfiɗa. To in ba Muhammad bin Abdullah bin Numair ba ne, to wane ne? Baban ne Ibn Abdullah bin Numair, ba Muhammad din ba ne. Zaka ji ba in suka ce Ibn Numair, haddathana Ibn Numair, zaka ji ba kaga ina yake. Idan farkon isnadi yake, idan Muslim ko Abu Dawud ya ce haddathana Ibn Numair, to yana nufin Muhammadu, shine Muhammad bin Abdullah bin Numair. Amma idan a malamin su ne, idan Uthman bin Abi Shayba ne ko Abubakar bin Abi Shayba ko Qutayba ko Musaddad ko ɗayan su ya ce haddathana Ibn Numair, sai mu ce Abdullah bin Numair, shine ɗabaka ta biyu, baban ne, su ne ɗaliban wa, su ne ɗaliban Shu'ba, su ne ɗabaka ta biyu. Imam Abu Dawud haddathana Uthman ibn Abi Shayba qala haddathana Ibn Numair, shine kenan wa Abdullah bin Numair, qala akhbarana Fudail bin Ghazwan an Nafi an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ata Fatimata, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Fatima, ya zo gidan Nana Fatima radiyallahu anha, fa wajada ala babiha sitran, sai Annabi ya samu labule akan ƙofar Nana Fatima, falam yadkhul, sai ya ki shiga. Ala shi Abdullahi bin Umar ya ce wa qallama kana yadkhulu illa bada'a biha, bikin Annabi sallallahu alaihi ya shigo face ya fara da inda take, zai fara da inda take gidan Ali radiyallahu ko fita yayi, mun ta karanta hadisai ko a Bukhari yakan je musamman inda take, sannan in yayi tafiya ya dawo ya zo gida ne yakan je inda take da abubuwa, in ta zo yakan je inda take. Don haka Annabi yana son zuwa inda Nana Fatima saboda sunna na Fatima da yake radiyallahu anha wa sallallahu ala abiha. Faja'a Ali fa wajada ala babiha sitran falam yadkhul, da Annabi ya ga labule bakin ƙofar ta da zane sai ya shiga. Wannan faja'a Aliyun fara'aha muhtamma, da Sayyidina Ali ya zo sai ya ganta cikin damuwa. Faqala malaki, sai Sayyidina Ali ya ce miki damunki? Qalat ja'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilayya falam yadkhul, tace Annabi sallallahu alaihi ya zo inda nake sai ya ki shiga daki na, ya ki shiga gida, yayi tsayi ne. Fatahu aliyun faqala ya rasulullah inna Fatima tashtadda alaiha annaka ji'taha falam tadkhul alaiha. Yace ya rasulullah, na Fatima ya dame ta da yawa cewa ka zo baka shiga ɗakin ta ba, tana cikin damuwa. Qala, sai Annabi ya ce wa ma ana wad duniya, mi hada ni da duniya, wa ma ana waraqam, mi hada ni da zane zane.
Don mi zan je ɗakin ƴata in iski labule mai zane-zane? Yaushe muka yi son duniya ya kai haka ta cewa muna ƙawata gida, muna ƙawata wurin zama? Kaga wannan hadisi akwai ban tsoro tsakani da Allah. Yau dukkanin gidajenmu suna da wow. Dukkanin gidajenmu abin ƙawatawa ne, a ƙawata waje, a ƙawata ciki, a ƙawata kaza, a ƙawata kaza. Duk an ci cewa halas ne, eh halas ne, amma ji abin da Annabi sassan ke faɗi, ya ce mali wa duniya, me haɗa da duniya, mali wa raka, me haɗa da abubuwa masu zane-zane gidana, a ce gidan ƴata ne yanzu ga abubuwa na ƙawa da zane-zane. Allah ya yi muna rahama, ga sunan zane-zane, ga yayin ga malami, kowa ya diba taguwa ta yi, kowa ƙawa ta yi, kowa kawai, kowa an manta, kuma kowa akan babin akan kawai hujja halas, ai halas ne, kowa hulla ta yi, kowa a can na ƙawa. Akwai bambanci tsakanin tsafta da musulunci ya ta encourage a yi tsafta, a yi a waye, da kuma ƙawa da cewa sai an fito, domin ƙawa ita ko da yaushe mantar da lahira take yi. In halas ne, halas ne, gidanka kasa ka gyara labulaye masu kyau, to amma in ka shiga kabari za a bi ka da labulayen ba za a bi ka da su ba. To kada wai su shagaltar da kai nan duniya su manta ka da cewa fa akwai inda za a je ka kasa tanadin can. Allah ka yahe muna, Allah ka sa mu da son wayancan almar'u ma'a man ahabba, sun da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓe shi. Inda muka iya kwatantawa, muka kwatanta sallah irin tashi, muka kwatanta wasu sunnoni irin nashi, inda muka kasa, ya Allah ka yafe muna, mun kasa ba mu iyawa. Fa dhahaba ila Fatimata, sai Ali radiyallahu anhu sai koma inda Nana Fatima, fa akhbaraha, sai ba ta labari bi qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo gidanki ne iski labule mai kawa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba sai ya fita. Fa qalat qul li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma ta'muruni bihi ko ma ya'muruni bihi, kace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani umurni yake bai, mi zan yi da labulen? Qala qul laha faltusil bihi ila bani fulanin. Sai Annabi ya ce kace mata ta aika shi zuwa mutanen gidan wane suke buƙatar tufafin sawa, ba su da tufafin sawa sai su yi tufafi da shi, amma ita har yaushe za ta ɗauka ta yi labule da shi, yana da wayannan abubuwan. Don haka wannan ya nuna mana cewa ana yin labule, amma dai an fi son wanda bai da zane, wanda bai da kawa, kamar yadda hadisin na gaba ya nuna muna. Haddathana Wasil bin Abdul A'la, inji Imam Abu Dawud al-Asdi, qala akhbarana Ibn Fudail, shine Muhammad bin Fudail, an abihi Fudail bin Gazwan kenan, domin Muhammad bin Fudail bin Gazwan yake bi hadha al-hadith, fa qala wa kana sitran mawshiyan ko muwashshan, dukkanin su guda biyu, wace ya kasance labule ne mai kawa, labule ne mai zane-zane, labule ne mai zane-zane, mai hoto. Wasu suna cewa mai hoto ne gare na ɗan adam, hoto ne gare na abu masu rai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamace shi, amma dai ya zo ne cewa labule ne mai kawa.
باب في الصليب في الثوب. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان قال حدثنا يحيى قال حدثنا عمران بن حطان عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يترك في بيته شيئا فيه تصنيب إلا قبضه.
طيب، kaka babu ma jaa fi salib, babu ma jaa fi salibi fi thawbi, babi wanda ya zo game da tufafi da suke da cross. As-salib shine cross, me hukuncin su? Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Aban bin Yazid al-Attar kenan ko, qala akhbarana Yahya ibn Abi Kathir al-Yamani kenan, qala akhbarani Imran ibn Hittan an Aisha. Imran ibn Hittan, mi Albani ce muka wannan hadisin? Bukhari. Imran bin Hittan, Imam al-Bukhari ya fi san mai hadisai. Imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i ya ce hadisi guda biyu ne kawai mutaba'a ne, ya san mai hadisi ko ɗaya ko biyu. Imran bin Hittan ɗan bid'a ne, ɗaya daga cikin khawarij ne. Don shi Imam Abu Dawud, kamar da Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lam an-Nubala, sai ya ce laysa fi ahli al-ahwa'i asahhu hadithan min al-khawarij. Sai kawo misali da wannan Imran bin Hittan, ya ce duk cikin 'yan bid'a babu wanda ya fi ingantaccen hadisi kamar khawarij. Saboda me? Saboda khawarij su ƙarya inda suke kahirci ce, zaka bai ma fara ƙarya, da yayi ƙarya ya kahirta. Don shi hadisan su sun fi kobi inganci a wajen cikin 'yan bid'a. Don haka ana riwaya daga 'yan bid'a da sharuɗa, wata malamai sun yi saɓani, ana riwaya ga 'yan bid'a ko ba a yi.
Hakim An-Naisaburi da Ibn Hibban duk sun tafi akan cewa ba a riwaya daga yan bid'a gaba ɗaya. Akwai wasu malamai da suka tafi kauli wahid in dai dan bid'a ne ba a riwaya gare shi, amma iskalin shine idan aka ba riwaya daga yan bid'a musamman masu yan shi'a na farko masu tashayyo, to hadisai da yawa ba za a ruwaito ba, domin tashayyo ya shiga cikin da yawa cikin tabi'ai. Tashayyo nada shine fifita Sayyidina Ali akan sayyidina Abubakar da Umar, ba tare da suka akan sayyidina Abubakar da Umar ba, amma dai fifitawa. Ana ganin cewa ana fifita sayyidina Abubakar, ana fifita Sayyidina Ali. To wannan yayi yawa ciki a Muslim, muna ta wuce ruwat masu irin wannan da ake ruwaitowa gare su cewa yanzu cikin ga yanan wannan khawarij ne Imran bin Hittan, amma Imam al-Bukhari ya rume tume hadisi, Imam Abu Dawud ya ba da misali da shi akan cewa ahlul hawa ahwa cikin su babu wanda ya kai hadisi ingantacce kamar al-khawarij. Akwai kauli mai cewa ana in ruwaitowa gare su mutlaqan, kauli biyu kenan. Akwai kauli mai cewa ana ruwaitowa gare su da sharuɗa, kuma wannan shi yafi inganta. Akwai sharuɗan da in sun cika, wasu malamai suna ambaton sharuɗa guda huɗu. Na farko, kar ta kasance bid'a mukaffira, kai kasance shi bi zatihi an kafirta shi. Duk wanda bid'a ta yi guluwin da shi aka kafirta shi, to ba a buƙatar suna ne cikin jama'an musulmi gaba ɗaya ma, bale suna ne cikin littafin hadisi da kuma ɗauko ma mutane addini gaba ɗaya. Haka ana karɓar hadisi daga yan bid'a, amma na farko sai in ya kasance ba ta kai haddin kafirci ba ne. Na biyu, sai in ya kasance ba da'iyan ila bid'atihi ba ne, mai kira zuwa ga bid'a shine Imam Muslim, wanda muka yi Muslim da kuna tuna a Muslim ya ce Allah ya kuna anidan, kai ya kasance wanda mai dagewa ga bid'a har yana kira zuwa ga bid'a, kai ya zan ra'asul ramzun min rumuzil bid'a ne. Na uku, ya kasance hadisin bai da illa sai shi din mai rawaito hadisin bai da illa in ba bid'a ba. Wata dan bid'a ne, akwai tashayyu ciki ne, akwai nau'in kharijanci ciki ne, amma yana da gaskiya, yana da tsoron Allah, yana da harda, duk sauran sharuɗa ya cika su. Matsala ce kawai yana maili zuwa ga tashayyu. Kuma mun ji mun ce kai ya kasance da'iyan mai kira zuwa ga bid'a. Na huɗu, kada ya kasance ya rawaito hadisin da ke ayyana bid'a ce, ya kasance hadisin da ya rawaito wani hadisi ne daban wanda yake bai ayyana bid'a ce ba. Wa zai maimaita mai wa'annan sharuɗan guda huɗu na riwaya ga ɗan bid'a? Bai maimaita. Na farko, kada bid'a ta kasance mai kafirtawa ce, kai kasance shi bi ainihi ya kai matsayin wani malami wani an kafirta shi. Kamar yadda faɗi, wanda yake an kafirta shi to ba a buƙatar suna ne cikin sunayen musulmi, balle suna ne cikin littafin hadisi ko cikin nakalto mai mutane addini. Na biyu, kai kasance da'iyan ila bid'atihi, wanda Imam Muslim ke ce ma'anidan, ya kasance ya kai har yanzu shi mai kira ne zuwa ga bid'a, wani ra'asun min ru'usihim ne, ya kasance shi kai ne mai kira zuwa gare su ne. Na uku, ya kasance bai da wata illa da take ana amshi hadisi sai wannan bid'a kawai. Mai tsoron Allah ne, an shaidan mai takawa ne, mai kamun kai ne, mai hadda ne, ba a taɓa sanin mai da ƙarya ba, kawai dai shubha ta jashi, yana da bid'a ta khawarij, yana da bid'a ta murji'a, yana da bid'a ta mu'tazila, yana da bid'a ta tashayyu wanda bai kai kafirci ba. Na huɗu, kai ya kasance yayo riwaya abin nan da yake nuna ƙarfafa bid'a ta. Idan dan bid'a mai tashayyu yayyo riwaya ba a same ta ga kowa ba sai shi ta falalar Hassan ko Husaini ko na Fatima, ba a karɓa, ba a karɓa, saboda mahallu tuhuma ne yanzu. Yanzu ana tuhumar shi da wannan, tare da cewa babu mai inkarin falalarsu, babu mai inkarin falalarsu, amma wannan hadisi bilabihi ya same wani waje eh an yarda da shi, amma saboda kai aka tuhuma ba su ake tuhuma da falalar ba, don shi ba a karɓa. Wa zai maimaita mai wa'annan sharuɗan? Bismillah. Wa alaikum assalam. Buɗe baki. Ba wanda ya kai ba kai kafirci ba, na farko shi ba kafirta shi ba. Na biyu, ba mai kira ba ne. Ba mai ƙarfafa bid'a shi ba ne. Hasanta. Na huɗu, yazan kuma bai da illa sai wannan. Ahsanta wa burika fika.
So ya cika wannan ana karɓar hadisan shi. Ga Imam Bukhari ya fi suwa, ga ya suna da yawa su masu tashayyo na farko cikin tabi'ai yayi yawa, don haka akan samu. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana la yatruku fi baitihi shay'an fihi taslibun illa adabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin komi a cikin gida ne wanda adda cross face sai ya karkare shi. Don haka ba a barin cross a gida. Amma menene cross? Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya kaga wannan hadisi ya ce wasu mutane sun faifaye hatta za'id da a cikin riyadiyat suna ce mai cikin mathematics plus sai su ce shi ma cross ne. Yace ba wannan kuskure ne, inji Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Yace idan mutum ya je ɗiban ruwa a rijiya ya sa guga akwai ice haka ya ɗauko, za a samu wannan cross. Ba duk abu ya gitta ba kawai ya zama cross. Cross sanannen abu ne wanda ke sama ne ya fi ƙasa ne yawa. Haka yake. Me yasa cross? Yace wa asluhu anna an-nasara yaz'umuna anna al-yahuda salabu Isa alaihi salam. Asali ne suna tsammanin nasara suna tsammanin cewa Yahudawa sun tsire Annabi Isa alaihi salam. Fa hafazu hadha shakal, sai suka kiyaye wannan shakal tazkiran domin su tuna litilka suratul gariba, ga wancan hoton na abin mamaki, tahassuran alaiha, suna nuna nadama, wa abaduhu, suka bauta mai, suka bauta mai. Don haka cross ba duk abin da ya ba mutum sai a ce kakkai miƙa da kayan miƙa kai ba ka zama cross, ba shi ba ne. Cross ba duk abin da ya gitta ba ne kawai da abu ya gitta. In ana so a yi taga, duk tagogi da gidoni da komai da komai ya koma cross, ba gaskiya ba ne. Cross sanannen abu ne wanda yake a ƙasa ya fi sama yawa, wanda da an gani an san alama ce ta nasara. Amma wani abu da ba shi ba baya ɗauka wannan hukunci, kamar yadda malamai masana suke faɗi. Zaka duk wanda adda wani abu da adda cross ya kamata ya tafi da shi. Zaka cross nan ko ba ƙasar aka samai ba, inda ya kama da cross. Yanzu mutane za a zo a taga su ta window sai a yi musu cross. Ba da niyya aka yi ba, amma dai da gani ya zama cross, ya zama kamar coci, babu kyawu. Sai ka sa a canza taga ko a canza ko a koma gitta wani abu da zai abin nan a gine-gine, a tufafi, a sauransu. Duk wani abu da ya tabbata wannan cross ne, ba wai dole wanda ya yi shi sai ya yi niyyar yin cross ba, amma dai cross ne, kuma ba tare da takallufi ba, cewa da an diba hulla ko wace ana iya samun cross a jikinta, da an diba riga ko wace iri ana samun cross a jikinta, wannan takallufi ne gaskiya, kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin Abbad yake faɗi, wallahu ta'ala alam.
باب في الصور. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير عن عبد الله بن نجيد عن أبيه عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدخل الملائكة بيتا فيه صورة ولا كلب ولا جنب.
Me Albani ya ce muku wannan hadisin? Saboda Nujai. Babun fi suwar, babu mai magana game da hotuna. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Hafs bin Umar qala akhbarana Shu'ba an Ali ibn Mudrik an Abi Zur'ata an ibn Amr ibn an Abi Zur'ata ibn Amr Ibn Jarir an Abdullah ibn Nujay an abihi, shine illa hadisin Nujay, baban Abdullah ibn Nujay makabulun ne. An Ali an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi suratun aw kalbun aw junub. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan, mala'iku ba su shiga duk wani gida fihi suratun wanda adda hoto, aw kalbun ko adda kare, aw junubun ko adda mai janaba. Illa hadisin ba babba bace, akwai malaman da ke inganta shi, wannan ala sharti Abi Dawuda. Akan haka kaga shi dai kalbun ya inganta wa suratun, duk wannan sun zo hadisai ingantattu za su zo su cin muna. Mala'iku ba shiga gidan da adda hoto haka ne, mala'iku ba shiga gidan da adda kare haka ne. Junub nan akan wanda suka inganta hadisin sun ce yana nufin mutumin da bai wankan janaba gaba ɗaya, shi ko da cikin janaba yake, shi bai wankan janaba. Kaga idan akwai wani mutum da ya kasance shi tashi jarima shi ne bai wankan janaba, ko janaba ta samu bai wankan janaba, to shi ake nufi. In kuna da shi gida guda sai ka canza haya ka koma wani gida wanda ba haka ba. Idan kana da shi ɗaki guda kuke kwana sai ka canza, ka kwashi ka ciwon ko ka sallame shi ya kwashi tashi yayi gaba. Amma ba wai mai janaba ba kafin yayi wanka. Yana halatta mutum ya zamna da janaba bai yi wanka ba muddin ba lokacin sallah yayi ba. Janaba tana iya samun mutum a gida Ƙarhe 7 na safe, ƙarhe 8, sai ga ya tsaya wankan janaba ba zai samu ofis ba, kuma ofis zai tafi ya dawo 12, ya dawo ƙarfe 1, yana iya tafiya da janaba in ya dawo ya yi wanka. Ko yana da wani mitin, ko yana da wani kasuwanci. Dalili aka haka shine hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hanyoyin Madina, yana cikin Bukhari da Muslim. Sai ya laɓe. Bayan an jima Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane, ya ce na gane ka ɗazu sai ka kubce ka ɓoye ka tafiyar ka. Sai ya ce kuntu junuban wa karitu an ujalisaka ala ghairi tahara. Ya ce na kasance mai janaba sai ni yi kyama in zamna tare da kai ko in tsaya da kake banda tsarki. Sai Annabi ya ce mai subhanallahi innal muslima la yanju ko la yanjus, ko kuma innal mu'mina cikin wata riwaya, cewa musulmi ko mumini baya yin najasa. Waƙa wannan nuna sai na Abu ya san halaccin ya yawo ne, kuma annabi bai mai inkari ba. Kawai abin da ya kyama haɗuwa da annabi, saboda annabi girmama shi, annabi mai girma ne, kuma hakan ne. Kawai sai annabi sai tabbatar mai cewa mumini bai zama da najasa, da yana halatta bai zama mai najasa, da yana baya halatta da annabi zai mai faɗan misa ya tsaya da janaba bai yi wanka ba. Babu shakka saurin yin a wankan yafi, don mutum ma ya zauna da alwala, yan alwala ta kare yana da falala ya zaina da alwala, bale ya kasance ko da shi janaba. Amma min babil jawaz cewa halas, ya halatta kana da janaba ka sheka kasuwa ka so wani abu ka dawo, ka sheka gida ka ɗauko wani abu ka dawo, ka sheka ofis ka yi wani abu ka dawo da janaba, wannan yana halatta. Amma dai abin da ya fi shine ka yi wanka, domin zama da alwala ma ya fi wanda ke zama babu alwala. Tayyib, sai mu karanta hadisi na gaba.
قال حدثنا وهب ابن بقية قال أخبرنا خالد عن سهيل عن ابن أبي صالح عن سعيد بن يسار الأنصاري عن زيد بن خالد الجهني عن أبي طلحة الأنصاري قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا تمثال. وقال: انطلق بنا إلى أم المؤمنين عائشة نسألها عن ذلك. فانطلقنا فقلنا: يا أم المؤمنين، إن أبا طلحة حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا، فهل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر ذلك؟ قالت: لا، ولكن سأحدثكم بما رأيته فعل. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه، وكنت أتعجل حقوله، فأخذت نمطا كان لنا فسترته على الأرض، فلما جاء استقبلته فقلت: السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته، الحمد لله الذي أعزك وأكرمك. فنظر إلى البيت فرأى النمط فلم يرد علي شيئا، ورأيت الكراهية في وجهه، فأتى النمط حتى احتكه، ثم قال: إن الله لم يأمرنا فيما رزقنا أن نكسو الحجارة واللبن. قالت: فقطعته وجعلته وسادتين وحشوتهما ليفا، فلم ينكر ذلك علي. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن سهيل بإسناده مثله. قال: فقلت: يا أماه، إن هذا حدثني أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، وقال فيه سعيد بن يسار مولى بني النجار.
طيب، إمام أبو داود يتشي حدثنا وهب بن بقية أخبرنا خالد عن سهيل عن ابن أبي صالح عن سعيد بن يسار الأنصاري عن زيد بن خالد الجهني عن أبي طلحة الأنصاري رضي الله عنه. Kana akwai riwayar sahabi daga sahabi. Zaid bin Khalid al-Juhani sahabi, Abi Talha al-Ansari sahabi. Qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, Talha bin Ubaidillah al-Ansari yake cewa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala timthal. Mala'iku ba su shiga gidan da adda kare ko kuma mutum mutumi. Haka mutane su ji tsoron Allah masu aje karnuka a gidansu. Duk karen gidan da adda kare mala'iku ba za su shiga ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma za a dinga rage ma wanda a cikin gidan alada kullun kamar kira, kamar yankin Uhudu. Kaga in ma aikin da kai bai kai yankin Uhudu ba sai a dinga biyo ka. Kullum a dinga biyo ka. In ka samu sallar jana'iza, da ka samu sallar jana'iza za ka samu kiradi. A da ka bi ta ka samu kiradi biyu, don haka yanzu ka bi biyu. In kare ka ya kwayo ya kan gobe ya canye waɗannan. Kaga yana ci da yawa da aikin lada.
Ana aje, an yi rangwame daga karen kiyo da karen gona da karen sai da karen farauta. Karen gadi yana shiga ko bai shiga? Bai da nasi cewa yana shiga, amma malamai sun ce zai iya shiga da sharaɗin babu wani hanya sai shi. Ba su rangwame ga ɗaukar kare ya yi gadi idan akwai wata hanya da za a bi a samu, don nasi bai zo da gadi ba. Gadi nasi ya zo da kare na kiyo, kare na noma, kare na farauta. Na gadin gida ko gadin wani waje da ba gona ba ne, wani waje da ba farauta ba, ba wajen farauta ake zuwa da shi ba, gona ba ne, ba kiwo yake ba, wannan bai zo a nassi ba. Suka ce za a iya kiyasi, amma da sharaɗin babu wani abu. Misali, duk wanda yake ɗaukan mutum mai gadi baya halatta ya aji kare. Duk wanda yake unguwa, suna cewa kamar wanda yake nesa ne da babu mai iya gadi, babu mai iya tsare mai, don haka yana buƙatar kare domin kaza da kaza, to wannan insha Allah ya shiga cikin rangwame. Don haka bai kamata mutane suna tasahuli ga abu kaɗan ba kawai sai a aje kare a gida da niyyar gadi. Wannan babu kyawu, kada wanda ya yadda da haka. Dabo da me annabi sun ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun, mala'iku ba su shiga gidan da adda kare, wala timthalun, ko gidan da adda mutum mutume ya kasance akwai hoto. Na bismillah. Ban ji ba. Eh, rangwamen da aka zartar da wannan ka'idar, rangwamen da aka, in akwai rangwame akwai uzuri, to za su ka ya tasuwa. Misali zai tasuwa saboda wannan na uzuri ne, saboda ai aje shi abin da ya nuna aje shi laifi ne, yanzu kai baka da laifi. Aje shi laifi ne, yanzu kai baka da laifi. Ala sai Talha bin Ubaidillah ya ce in talik bina ila Ummul mu'minina Aisha ta fasalha an zalika. Talha bin Ubaidillah ke ba Zaid bin Khalid al-Juhani labarin hadisin, sai ya ce mu je ma inda Aisha za ta baka labarin haka. Idan sahabbai suka yi musu, suka yi jayayya, inda wa ake zuwa? Inda na Aisha, ba ɗaya ba ba biyu ba ko? Mun san hadisi mafi shahara, hadisin wancan da na kawo ɗazo na wanda ya sallar jana'iza falahu qiratun wa man tabi'aha falahu qiratani. Haka sai na Abu Hurairah ya zo yana ba da labari cikin jama'a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar jana'iza yana da yankin lada ɗaya, wanda ya bi ta aka binne yana da yankin lada biyu. Abdullah bin Umar ya ce ho, ba haka aka yi ba. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi jana'iza yana da qiratani ba, sun san da ya ce wanda ya yi sallah yana da qirati ɗaya. Suka je inda Nana Aisha aka tambaye ta, ce lalle Annabi ya ce haka nan. Sai na Abdullah bin Umar sai ya jaye, sai ya sakan ma sayyidina Abu Hurairah, ya ce dama kafi mu zama inda Annabi, kafi mu har da hadisi da sauransu. So duk inda musu ya hada sai a ce aje inda take ta yanke. Duk wanda ke da hadisi da ke so a tabbatar mai gaskiya hadisin sai ya je inda take. To yanzu haka aka yi. Talha bin Ubaidillah ya ce ma Zaid bin Khalid al-Juhani mu je ma inda Nana Aisha ka tambaita. Fantalaqna, sai muka tahi, fa qulna ya Ummul mu'minina, muka ce yake Ummul mu'minina, inna Aba Talha haddathana an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza. Cewa ga abin da Abu Talha ya ba mu, Talha bin Ubaidillah ya ba mu labari. Abu Talha al-Ansari ne, ba Talha bin Ubaidillah, tuna bisa ku gyara min ba. Abu Talha al-Ansari ne. Waye Abu Talha al-Ansari? Shine mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas. Yace ga abin da ya ba mu labari cewa kaza kaza, Annabi sassa ya ce mala'ika ba ta shiga a gidan da adda kare ko kuma hoto. Hal sami'tu Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru zalika? Kin ji Annabi sassa yana faɗin haka? Qalat la, tace ban ji wannan ba. Amma wannan ya tashi da hadisi zaman hadisi ingantacce? Bai tashi ba. Na Aisha sahabiya ce, shi ma Abu Talha sahabi ne. Don haka ya ji abin da bata ji ba. Ita bata ji wannan hadisin ba ne. Sannan ba duk hadisin da Nana Aisha abba ta ji ba ya zan ba hadisi ba ne. Zai yi ita ma ta ji wasu hadisai da sahabban ba su ji ba, don shi ma suke zuwa inda take ta yanke musu musu. To kuma su ma sun ji wasu hadisai da aka yi waje wanda ita ma bata jiya ba. Tace ban ji wannan ba, lakin sa uhaddithukum bima ra'aytuhu fa'ala, zan dai ba ku labarin abin da na gani da ido na ya aikata. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi ba'd magazihi, Annabi sassan ya fita a sashen yaƙin da yayi, yana wurin yaki. Wa kuntu atahayyanu qufulahu, ni kuma ina ta jira, ina tanadin dawowa ta, ina jiran ya dawo. Fa akhadtu namatan kana lana, sai ni ɗauki wani zane da muke da shi, fasatartuhu ala al-ardi, sai ni rufe shi ga ko kace ga bango ko kace a rufi da ake. Al-arab ya zo da yawa, al-aras da sadun, Zamakhshari ya ce sadun shi yafi inganci, amma ya zo wajen Abu Dawud ne kawai da babun, amma ya zo a Muslim da sadun. Yana nufin in ya zo da sadun yana nufin abin da ake na haƙo.
Kaga yanzu an sa POP, an sa ceiling. To irin shi ne ta ga yayi muni kawai sai ta sa sai ta rufe ta inda ta ga yayi muni sai ta rufe. Allah ya muna rahama. Tayyib. Falamma jaa astaqbaltuhu, lokacin da annabi ya dawo sai ni tarbe shi, ni fuskance shi, ni tarbe shi. Fa qultu, nace assalamu alayka ya rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nace ni mai sallama, nace assalamu alayka ya rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi a'azzaka wa akramaka. Na gode ma Allah, godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya girmama ka ya ɗaukaka ka. Fa nazara ila albayti fara annamata, ko da ya diba cikin ɗaki sai ya ga wannan labulen. Falam yarudda alayya shay'an, bai ansa min komai ba, ya kiya ansa. Wa ra'aytu karahiyata fi wajhihi, nika kyama ga huskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa atannamata hatta hatakahu, ya zo inda nin laka wannan labulen ya tasge shi ya cire shi. Thumma qala, sanan ya ce inna Allaha lam ya'murna fi ma razaqna an naksuwa al-hijarata wal labin. Allah bai umurce mu ba ga abin da ya azurta mu na tufafi cewa mu tufatattar da duwatsu da bungaye. Bungaye da duwatsu ba su aka ce mu sa tufafi ba. Qalat faqatatu, sai tace sai ni yanke shi, waja'altuhu wisadataini, sai ni filo biyu da shi, wa hashautuhu malifa, sai ni cika su da kaba. Falam yunkir zalika alayya, bai mi inkarin wannan ba. Wannan saboda abin da a ciki wannan labulen na hotuna kamar da ya zo kwata-kwata a wasu rayoyi ingantattu. Amma kun ga da ta yi filalla sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mata inkarin yin filalla ba. Saboda me? Saboda na farko an yi amfani da shi. Kun ga shi abin da ya faɗi cikin wannan hadisin magana amfani ne. In kasa a zane ce mi zai amfani, kawai kawa ce zai yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi ganin kawa ba amfani ba ce, haka bai koyi ba. Amma yanzu da an yi filo kaga za a gincira a kai, to haka yanzu an yi wani abu da yake yana da amfani. Na ɗaya kenan. Na biyu, hotuna da aggarai. Hoto in ya kasance ana walakanta shi bai da matsala. Hoto in ya kasance ana walakanta shi bai da matsala. An haranta yin hotuna ne saboda abubuwa guda biyu. Na farko almudaha, na biyu kuma a guluwi da ake gudu na wuce iyaka. Mudaha shine koyi da halittar Allah. Don shi hoton wanda bai da tsanani, wanda ya fi tsanani, wanda bai da saɓani, wanda za ka yi doki kawai, ka zo ka zana doki, ka iya zana doki. Wanda za ka zo kawai ka yi mutum ga ya hoton mutum ne ba a san kowane na ba, kuka zana. Don shi kuka ga na kyamara yana da sauƙi ta wannan gefe, sauƙin saɓanin malamai ba hujja ba ce, amma sauƙin saɓanin malamai. Domin yanzu ka ɗauki hoton Malam Aminu Maru, ka ce wai yi shi, wa za a ce ma? Mansur Jafar? Shi ya yi shi. Ka ɗauki hoto ne, yanzu Mansur Jafar ya ɗauki hoto ne, sai a nuna maka a ce wai wannan, wai yi shi zaka cewa Allah. Amma in ka zana naka kai kai abinka, ba wani mutum ne ba, kai ka zo ka zana, ko ka zana wani doki da hannunka. Don haka shi wancan wanda za ka zanawa da hannu ya fi tsanani, domin shi akwai wuce iyaka, akwai koyi da halitta Allah. Don shi wasu ke ganin wannan kamar photocopy ne, ka ɗauki Abu Dawud da kai photocopy, duk photocopy ne ga hannunmu, ba shine wanda Abu Dawud ya rubuta ba. Amma in ka ce wai shi, ba a cewa mai photocopy ya yi shi, za a ce Abu Dawud ya yi shi, don dai shi ne. To ala kulli halin duk wannan ba hujja ba ce, wanda ya bari hoto gaba ɗaya ya fi zama aslam. Wasu abubuwa muna yi, to amma in karatu ya zo sai a gaya maka cewa wannan shine ɗariƙa aslam, wannan shine mafi cancanta. Kamar yadda mutum misali ga da zakharif a gida da zama da shimfiɗa da tafi wadda ake buƙata da sauransu, duk bai zama hujja don wani yana yi ko wani yana yi. Don haka wanda ya bar hotuna gaba ɗaya har na bidiyo shi fi zama aslam. Baka taɓa ganin bidiyo na Sheikh Nasiruddin Al-Albani ba. Duk malamai da suka hana hoto sun hana har bidiyo. Don shi duk sun haranta talabijin inda suke, irin su Bin Baz. Bin Baz rahmatullahi alaihi, an taɓa ce mai me hukuncin talabijin? Ya ce haramun ne. Sai aka ce an taɓa an gane ka ciki sai aza kuka. Ya ce maka talabijin haka ka ce ka gane ciki, to da gane ciki sai bi, da gane ciki shi zai canza, ya canza hukunci. Ba ka ga karanci-karanci na Uthaymin a bidiyo ba, in ba wanda ya yi a Boston ba da wanda ya yi a Riyadh ɗaya, wani Allah bai ma sa ana ɗauka ta ba, kila kyamarori ne manya. Duk da yake shi yana da sassaucin ra'ayi game da hoton da sauransu. Me nake so in ce muku a nan? Su yin su Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Abdul Muhsin Abbad yanzu da yana ne yana koyarwa har yanzu, baka taba ganin bidiyo ne ba inda yake koyarwa. Saboda dukkanin su ba su yadda da hoto, in sun ce ba su nuhin wai na kyamara ɗaya, suna nuhin har da bidiyo, har da bidiyo duk gaba ɗaya ya haranta. Kuma babu shakka, babu shakka mazhabar su aslam, mazhabar su aslam. Saboda wanda sauran waɗanda suka ce na halatta gayat ma fihi halas, babu wanda ce mustahabbi ne, babu wanda ce kawai halas shine a tsaya, daga mai cewa halas ne sai mai cewa makaruhi ne. Don haka wanda ya ce halas ne tunda akwai saɓani ni na bari, to yafi zama aslam.
Don shi koda kai kana ɗaukar hoto, koda kana ganin halasci ne, ka ji cewa wanda bai ɗauka ya fika yin abin da ya dace, saboda shi ya fita cikin saɓani gaba ɗaya, ya fita cikin saɓani, ya fita cikin saɓani gaba ɗaya. Don haka saboda hoton da a ciki, to hoto illa ta farko shine mudaha, wanda na gaya muku. Mudaha shine kamanceceniya da halitta Allah. Don shi ya zo cikin wasu hadisai, ranar lahira za a ce ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Tunda Allah ya yi annabi, haka Allah ya fara Annabi Adamu. Annabi Adamu haka aka fara ne mutum mutumi, sannan aka busa mai rai. Ba wai da yi ne aka busa mai rai ba. Don haka mutum yanzu ya zo ya yi mutum mutumi, ya zo ya yi hoto, ya zana, sai a ce to shi ma ya yi, yanzu saura busa rai yake jira. Ya kasa busa mai rai lahira, duniya lahira, sai a ce mai ka busa mai rai tun da kai ka halitta. Don haka ɗauka hoto abu ne wanda rashin yi ne, alal aƙalla abin da za ka faɗi, rashin yi ne ya fi yi ne, ya fi yi ne. Don haka wanda ya tafi akan ba a yi yana da magaba a mallamai na zamani yanzu wanda muka iske na wannan zamanin da suka iske kamara, mafi yawan waɗanda muka iske mafi tsoron Allah su da ilimin su ne masu harantawa. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, Allah ya mai rahama, da ya zo yana fassara wannan ayat, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim, ya ce wani irin ilhadi yafi a masallacin harami da Allah ya ce duk wanda ya nufin ilhadi a masallacin harami za mu ɗanɗana mai azaba mai tsanani. Sai Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce wani irin ilhadi yafi ɗaukar da aka yi ta bidiyo cikin harami. Shi wannan ɗaukar sallar tarawihin ba bai kawo lokacin da ake selfie ana cewa muna umra ba. Shi ba shi yake magana ba. Sai ga kawai alnusu da zana kuka yana karatu, yake gani wani irin ilhadi da zalunci da Allah ya ce wanda man yurid fihi bi ilhadin, wani irin ilhadi ya kai a nuna su da zana karatun Qur'ani. Wannan shine mafi girman abin da muke da talabijin. Duk wanda ana talabijin, mafi girman abin da ya kai shine a nuno Makka ana karatu. Ko akwai wanda ya fi shi? Babu wanda ya fi shi. Shi kuma Abu Lami shi kira ganin shi babu wani ilhadin wa zulmin da ya fi wannan, da ya fi wannan da Allah ya faɗi. Da Allah ya kawo shi wannan zamanin, subhanallahi, da ya ga abubuwa waɗanda ba zai iya ɗauka su ba. Allah ya mai rama, Allah ka haɗa mu da su don muna son su. Mun kamanta kuma mun yi wasu gwargwadon abin da muke iya kamantawa, muke kamantawa. Kun ga Sheikh Nasiruddin Albani da ba ku ganin hotuna ne sai wannan passport ɗin da ake yawo da shi ko wani waje da kaza. Kun ga Bin Baz da ba ku ganin hotuna ne, da sun kawo yau da sai kun ga hotunan su da yawa. Da yawa za ku ga hotunan su. Saboda ba su sani ba za su ka airport kawai wani ne mai bidiyo. Ba da zai yi. Kawai zai zo wuce a ce ga Sheikh da cikin harabi, wani ya ɗaukai hoto. Yawan kyamarorin ba a iya halawa kawai. Dole za a ƙyale. Wata ran, wata Lahadi ina Nottingham. Ina Facebook, duk hoto ne ko Facebook. A Facebook kawai sai ni ga Aidul Karni bai da lafiya. Sai ni ga Fauzan, Sheikh Salih Al-Fauzan, hafizahullahu, ya ɗaya daga cikin masu haramta hoto. Sai ni ga na yi gashi Aidul Karni ya sa shi a Facebook page ɗin shi cewa lokacin da je Philippines aka halbe shi 2017 ko 2016, 17, sai ya sa cewa Sheikh Fauzan ya zo diba ne wajen rashin lahiya. Sai ni kai, sai ni je ni kuma a Facebook ne rubuta Allah ya muna, inda ya hoto haramun ne to Allah ya muna rahama, mun shiga kaza kaza kaza. Ashe wai ran Lahadi ne, ashe wai ran Juma'a wani malami yayi huɗuba akan haramcin hoto a Sokoto, ni ban ma sani ba. Sai wani ya tsammani wai shi ne kawai raddi da can Nottingham, wani na kabirar mujrimiya. Kawai sai wani sati kawai sai ni ji ni a bisa mimbarin firi huɗuba ana ta mai raddi. Ni ban ma san abin da ake ba, ni ina fi wadin wa hum fi wadin wa hum fi wadin akhar. Ala kulli halin, wayannan malaman Allah ya musu rahama da bai kawo su wannan lokacin na kyamara da take doka ba, kawai ba sai an ce ka gyara ba, da ne sai an ce ka gyara, ka gyara hullarka, yanzu kawai za a yi ta doka. Allah ya muna rahama, Allah ya yahe muna. Don haka hoto da ake takawa a ƙasa yanzu in akwai carpet mai hoto to bai da illa. Wannan da adda illa, illa kawai ita ce ta hoton, amma rataya shi shine babban illa. Amma carpet wanda take shi ake yi to wannan walakanta shi ake yi. Saboda bai, saboda bacin mudaha. Illa ta biyu shine wuce iyaka, saddu zari'a da ake gudu, wayanda aka bauta mana farko su wadda da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa da Nasara, dukkanin su da hoton su aka yi da mutum mutumin su. Don haka ashaddu mafi tsanani shine hoton malami da ake yi alaka. Don shi aka ce min ga wasu nan sun fara hoton ka suna lakawa a keke napep. Nace a gaya musu su tsoron Allah su daina, babu kyau. Kawai aka yi magana tun sannan aka daina. Saboda me? Saboda cikin dalilin da yasa aka hana hoto domin laƙashin girmamawa, girmamawa. A ce hoton wani ne, mallam wani ne, na laƙa a keke napep, na laƙa a gidana, Na laƙa a motata, na laƙa. To wannan ya kasance a shaddu. Kuma tun sada muka yi wannan magana muka nuna rashin jin daɗi da hanawa, Allah ya sa ni dai ban koma gani ba, ban koma ganin wani ya saka ba, kuma wannan shine daidai. Allah ya sa mu gane. Dai haddathana Uthman.
قال حدثنا.
Kuji ka karanta Uthman bin Abi Shayba, qultu ya umma inna hadha haddathani annabi sallallahu alaihi wasallam qala tayyib.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن بكير عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد عن أبي طلحة رضي الله عنه أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه صورة. قال بسر: ثم اشتكى زيد وعدناه فإذا على بابه ستر فيه صورة. وقلت لعبيد الله الخولاني ربيب ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم: ألم يخبرنا زيد عن الصور يوم الأول؟ وقال عبيد الله: ألم تسمعه حين قال: إلا رقما في ثوبه؟
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarana al-Layth an Bukayr an Busr ibn Sa'id, Bukayr ibn al-Ashaj kenan, an Busr ibn Sa'id an Zaid bin Khalid an Abi Talha annahu qala. Kun ga yanzu Abu Talha ya ba da labarin gaba ga Zaid bin Khalid al-Juhani sahabi, shi kuma ya ba da labarin gaba ga Busr bin Sa'id. Sai Busr ya ce fun mashtaka Zaidun, sannan Zaidu inda sahabin nan da ya bani labari ya ce ya ji daga wani sahabi, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya rashin lafiya. Fa'udnahu, sai muka je ziyara ce, muka je dubiya. Fa idza ala babihi sitrun fihi sura, sai muka ga a ƙofa tai ga labule kuma ga hoto a labulen. Fa qultu li Ubaidillah al-Khawlani, sai nace ma Ubaidillah al-Khawlani wanda yake abokin karatu ne, shi ma tabi'i ne, Rabibi Maimuna, wanda yake Maimuna tare ne shi zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nace mai alam yukhbirna Zaidun an suwar yawm al-awwal, shin rannan wata farko da muka zo, shin zai baya ba mu labari annabi ya hana hotuna a gida ba, yanzu ga yana ga hoto gida ne? Fa qala Ubaidullah, sai Ubaidullah ya ce mai alam tasma'uhu hina qala illa raqaman fi thawbin, baka ji lokacin da ya ce annabi ya ce mala'iku ba su shiga gida mai hoto ba, sai ce sai in zane ne akan labule. Haka zane ne akan labule ai shine ka gani, ba hoto abu mai rai ba ne. Haka malamai suka ce wannan ba hoto abu mai rai ba ne, dama abin da aka hana hoto abu mai rai. Haka don an samu Ka'aba, hoton Ka'aba a gidanka daidai ne, don an samu hoton masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli halin dai ba laifi ba ne. Don an samu hoton wani abu da kake gani kake girmamawa bai da rai, ko wata bishiya aka zana, wannan ba laifi ba ne. Abinda adda rai rai irin na dan adam shi aka hana.
قال حدثنا الحسن بن صباح أن إسماعيل بن عبد الكريم قال حدثه قال حدثني إبراهيم يعني ابن عقيل عن أبيه عن وهب بن منبه عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه زمن الفتح وهو بالبطحاء أن يأتي الكعبة فيهوى كل سورة فيها، فلم يدخلها النبي صلى الله عليه وسلم حتى بقيت كل سورة فيها.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana al-Hasan bin Sabbah qala akhbarana Isma'il bin Abdul Karim haddathahum qala haddathani Ibrahim yani ibn Aqil an abihi an Wahab ibn Munabbih عن جابر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عمر بن الخطاب زمن الفتح. To lokacin da aka yi fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Umar dan Khattabi, ya umarce da mi wa huwa bil Batha'i, Annabi na al Batha kafin ya shigo Makka, an ya atiyal Ka'abata fayamhu wa kullu suratin fiha, cewa ya zo cikin Ka'aba duk hoton da ya gani ya yage shi ya kare shi. Falam yadkhulha an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta mu'iyat kullu suratin fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shige ta ba sai da aka kare duk hotunan da a ciki, aka gusar da su, duk hotunan da a ciki sai da aka gusar da su. Haddathana Ahmad bin Salih.
قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن ابن السباق عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: حدثتني ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن جبريل عليه السلام كان وعدني أن يلقاني ليلة فلم يلقني، ثم وقع في نفسه جرو كلب تحت بساط لنا، وأمر به فأخرج، ثم أخذ بيده ماء فنضح به مكانه، فلما لقيه جبريل عليه السلام قال: إنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة.
فأصبح النبي صلى الله عليه وسلم فأمر بقتل الكلاب، حتى إنه ليأمر بقتل كلب الحائط الصغير ويترك كلب الحائط الكبير.
Imam Abu Dawud حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن ابن سباق عبيد بن سباق كينان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أخبرتني ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Yau bai ta wuce hadisai riwayar sahabi daga sahabi, yanzu Maimuna, Ibn Abbas daga Maimuna radiyallahu anhuma. Qala inna Jibril alayhi salamu kana wa'adani an yalqani laylata. Da Maimuna radiyallahu anha take cewa mala'ika Jibrilu yayi min annabi ya ce mala'ika Jibril yayi alƙawarin zai haɗu da ni yau da daddare zai zo. Falam yalqani, sai bai zo ba. Thumma waqa'a fi nafsi, sannan tunani ya shiga cikin raina, me yasa bai zo ba? Jarwa kalbin ta hata bisatin, cewa akwai fa wani ɗan kwikwiyon kare, ɗan ƙaramin kare ƙarƙashin shimfiɗa lana. Fa amara bihi fa ukhrija, sai annabi ya sa aka fidda shi wannan karen. Thumma akhadha bi yadihi ma'an fa nadaha bihi makanahu, sannan annabi ya ɗibi ruwa ya yayyafa inda karen ya tashi. Falamma laqiyahu Jibril alaihi salamu qala, lokacin da Jibril alaihi salam ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, mu ba mu shiga gidan da adda kare ko sura. Fa asbaha annabi sallallahu alaihi wasallam fa amara bi qatl al-kilab, sai annabi sai ya wayi gari ya ba da umarni duk a kashe karnuka inda aka gani. Hatta innahu la ya'muru bi qatl kalbi ha'it as-sagir, har yana sa a kashe kare na ƙaramar gona wanda wannan gonar bata isa aje mata kare ba, sai ya sa ba an ce karen gona ba yana halatta, su ce wannan karen bai isa ba sai a kashe shi. Wa yutraku kalbal ha'it kabir, sai a bar karen babbar gona. Za mu ji ko karen wane a hadisi na gaba.
قال حدثنا أبو صالح محبوب بن موسى قال.
Dai wannan hukunci na farko dai an shafe shi, an shafe hukuncin kashe karnai. Daga baya aka mai sai annabi sai da ga suna yawan kashe karnuka sai ya ce ma balukum wa balul kilab idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a maratin ulahunna biturab. Wancan hadisin shi ya shafe wannan. Sai da ce mi gina mun kada yawan kashe karnuka, idan ɗayan ku ya ga kare, idan ɗayan kare yayi lallagi a wannan ɗayan ku ya wanke so bakwai ɗaya daga cikin su da ƙasa.
قال حدثنا أبو صالح محبوب بن موسى قال حدثنا أبو إسحاق الفزاري عن يونس بن أبي إسحاق عن مجاهد قال حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل عليه السلام فقال لي أتيتك البارحة فلم يمنعني أن أكون دخلت إلا أنه كان على الباب تماثيل، وكان في البيت كرام ستر فيه تماثيل، وكان في البيت كلب، فمر برأس التمثال الذي في البيت يقطع فيصير كهيئة الشجرة، ومر بالستر فليقطع فليجعل منه وسادتين منبوذتين توضعان، ومر بالكلب فليخرج. ففعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا الكلب لحسن أو حسين كان تحت نضد لهم فأمر به فأخرج. قال أبو داود والنضد شيء توضع عليه الثياب شبه السرير.
Shibhu sarir.
شبه السرير.
Sarari, okay, sarari. Sarir na gado ne. Na gado nan sarari ya sa jami'i ne. Imam Abu Dawud حدثنا أبو صالح المحبوب بن موسى قال أخبرنا أبو إسحاق الفزاري عن يونس بن أبي إسحاق عن مجاهد قال أخبرنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل فقال لي أتيتك البارحة. ملائكة جبريل يزو عند النبي صلى الله عليه وسلم نازو عندك كجيه da daddare. Falam yamna'ani an akuna dakhaltu illa annahu kana ala albabi tamathilu. Babu abin da ya hana ni in shiga sai a ƙofa akwai hotuna. Wa kana fil baiti qiramu sitrin fihi tamathil. A cikin gidan kuma akwai labule da adda hotuna. Wa kana fil baiti kalbun, kuma akwai kare a cikin gidan. Famru bi ra'si tamathil alladhi fil baiti fayuqta'u fayasiru ka hay'ati shajara. Kasa labulen nan da a ciki a gunci hoton kan sai ya kasance ya koma kamar bishiya. Innama suratu ar-ra'as. Ko hoto ne ɗan adam ake so a yi waye sai a fitar da shi, a fitar da kai kawai. Don haka hoto da addaman shahi sai a fitar da kai, kake yadda ko ka yadda A gidanki akwai hoto da man shafi, a fitar da kan. Kun ga wanda ake da man shafi ko sabulu da hoto a goge kan, ko toothpaste da hoto a sa salatif a ruhe kan ko a karkare kan. Yanzu hotuna sun shige mu ta ko ina. Ya so ya so da abu da kwali sai ga hoton mutum. So sai annabi, sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi sai a yanke kan, a karkare kan, sai ya koma kamar bishiya. Don shi duk malamai sun tafi cewa bishiya ita ba ta laifi, hoton bishiya ya kasance akwai hoton bishiya ga abu babu laifi. Wa murbi sitri fa yuqta fa yuj'al wusada minhu wusadataini, kasa wannan labulin a yanke shi sai ayi labule, ayi hilo guda biyu mambuzataini wanda ake shimfidawa tuɗa'ani ana taka su. Da an taka hoto shikenan ya tashi kawai, an san ba girmama shi akai ba, babu wanda ke girmama hoton da ake taka. Wa murbil kalbi fal yakhruj, a karen kuma ka fidda shi, a umurtai ya fita. Fa fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai aikata haka. Fa idhal kalbu li Hasanin aw Husain, sai ga karen, ashe karen na Hasan ne ko Husaini. Kana tahta nadadin lahum, ya kasance ƙarƙashin gadon aza tufafin su. Akwai dan gado da aka yi haka na aza tufafi sama ƙasa, sai karen ya shiga. Lahum fa amara bihi fa ukhrija, sai aka kori karen ya fita. Qala Abu Dawud wa nadru shay'un tuzaw alaihi thiyabu shibhu sarir. Anan muka kawo ƙarshen kitabu libas. Kun ga dai wannan ya nuna muna haramcin aje kare da hoto a cikin gida, tuwahi mai hoto. Zaka wanda adda tuwahi mai hoto 'yan siyasa ke shaza zane ga hoto, zane mai hoto 'yan siyasa, ba ma mala'ika ba shiga gida ba, ko kai ka gama take da shi bai kamata ka shiga gida ba. Ƙato daidai inda matarka tana ɗaura zane yana yayi ƙurɗu da ido yake kallon. Murbihi falyukhraj min albayti, shi a fidda shi cikin yara, ko in tana buƙatar dole dole, irin tana da talaucin da sai ta sa wannan zanin na 'yan siyasa mai hoton 'yan siyasa duk a dwaɗe mai ido, a goge shi, a ya kasance ya tafi. Yau nan mun kawo ƙarshen kitabun libas, don haka kuma ne ya kamata mu tsaya. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi kitabu tarajjul. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, tai kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Na kama akwai tambayoyi?
Eh, wannan ce, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da karatun harda. Malamai, hukuncin sallah da tufafi masu
Ba a sallah da tufafi masu hoto, ba a sallah da tufafi masu hoto, domin mala'iku ba su shiga inda adda hoto. An hana irin wannan hani, hoton kanshi an hana shi. Tufafi masu hoto mafi yawa suna nuna girmamawa ne, irin su ne a yanzu labule ne mai hoto, don shi mala'iku suka ki shigowa. Don haka ba a sallah. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da tufafi masu zane, ya ce a mai suwa a zo mai da ambijani, ya ce Abi Jaham. Don haka ba a sallah da tufafi masu hoto, wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce muna kuma sanya hotunan malaman a profile ko DP saboda girmamawa da soyayya da muke masu, ko ya halatta?
Ai gaba ta yi gaba ɗaya kasance hoton kowa in kana iya. Ni ina hoto, ga nan kana kallon bidiyo ina yi. Amma in kana son ɗariƙa aslam shine kasance gaba ɗaya rashin fita. Kai bai kamata kai in ka ɗauki mazhabar cewa gaba ɗaya haramun ba ne ya kasance to sai kowa ya bi a fahimtar ka. To amma kai kuma wani ka ɗauki cewa kila akwai wani saɓanin rangwame, kasancewa wanda ya ɗauka cewa ba ya fi ka fa, wannan shine aslam. Da haka kamata ya aslam na kowa ba, in kana iya da nakan da na kowa ya kasance aslam shine ka daina, wallahu a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, me hukuncin pre-order, wato zan ɗora hoto na tufafi da takalma in tallata su a Instagram da WhatsApp, idan na samu masu saye sai su turo da kuɗinsu in siyo musu in kuma samu riba ta kayan, shi ko hakan ya halatta?
Baya halatta ka sai da abin da baka da. Annabi ya ce wala tabi' ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baka da. Don haka magana ka sa kaya a status wani ya gani ya turo kuɗi ka je ka so mai, baya halatta. Baya halatta ka so ma wani kaya da kuɗi ne ka ci riba akai. Abin da zaka yi shine na farko, ko ka je kai ka sau kaya ya kasance naka ne kake tallatawa, ko ku yi magana da mai shago ya kasance kai wakilin mai shago ne, don kana sai sama mai shago ya baka wani abu.
Haka yi an kawo, zan kawo maka kwastomomi, ga ina sa a status ina, haka an sai wannan leshin, an sai wannan kayan 10,000, 20,000, kwastoma uku suka biyo ta hannuna, sun kawo kuɗin su, na je na so musu, na kawo musu, kai kuma ka sallaman da 500 biyar ko naira 1000. Wannan haka ake. Amma mutum baya sai da abin da baya da, mutum baka amfani da kuɗi ne ka sau kaya ka ci riba gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, wala tabi ma laysa indaka, wallahu ta'ala alam. Shikenan, insha Allah gobe akwai karatun Muslim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.